Yau ne 1 ga watan azumin Ramadan, hijirar manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi shekara 1444. Jiya mun gode tafsirin Alƙur'ani mai girma, kuma alhamdulillah a jiya da daddare mai alfarma sarkin musulmi ya ba da sanarwar ganin wata. Da haka yau mun tashi da azumin Ramadan. Muna godiya wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya raya mu, nuna mana wannan wata mai albarka, wata na ibada, wata da ake kama shaidanu a ɗaure, wata da ake buɗe ƙofofin aljanna, wata da ake kulle ƙofofi na wuta, wata da ake ƴanta bayi gabarin shiga wuta a mai da su ‘yan aljanna. Allah ka sa mu cikin ‘yan aljanna. Alamar da ake gane cewa kayi muwafaka, kayi gamdakatar da gafara daga Allah subhanahu wata'ala shine ko da bayan watan ya wuce ka ƙara zama mutumin kirki. Ya ku matasa, ku yi alkawari wa Allah cewa za mu kasance bayi na Allah managarta. Kun yi wannan alkawari? Allah ka taimake mu, ka ba mu ikon kasancewa bayin Allah na hakika. To duk wanda ya alkawari zai zama bawan Allah, to kuma kada ya iya zama duk bawan wani a nan duniya. Bawan Allah shine mai bin dokokin wa? Dokokin Allah. Idan Allah ya ce ga abin da za a yi, sai wani kuma ya ce ka yi kaza saɓanin na Allah. Idan ka bi shi ka zama bawan sa ko ba ka zama ba? To mu yi ƙoƙari kullum mu zama bayin Allah. Ga watan Allah, watan Ramadan da Allah madaukakin sarki ke gafara a cikinsa. Kada mu yarda watan nan ya ƙare ba shi mun fita cikin watan tare da samun yaƙini har a cikin zukatanmu cewa kai, ina ji har a cikin jikina cewa Allah ya gafarta mu. Waɗansu bayan Allah cikin magabata, akwai Urwatu ɗan Zubair, akwai kuma Abdullahi ɗan Zubair ɗaya, akwai kuma Abdullahi ɗan Umar. Sun haɗu a ɗakin Ka'aba, domin ɗakin Ka'aba wuri ne da Allah madaukakin sarki ke karɓar addu'a. Shi ya sa ma manzon Allah ta da abincin Allah su tabbata gare shi ya gwada mana saukan Alƙur'ani mai girma. Ana son kullum ka yawaita karatun Ƙur'ani, amma kada ka sauke Ƙur'ani izo 60 a rana ɗaya. Kada ka sauke Ƙur'ani izo 60 a kwana biyu. Kada ka sauke Ƙur'ani izo 60 a ƙasa da kwana 3. Kenan in kana iyawa kowace rana ka karanta izo 20, yau izo 20, gobe izo 20, jibi izo 20, kowane kwana 3 za ka yi ne saukar Alƙur'ani. Idan mutum ya ci gaba da yin wannan kullum babu ne, amma ƙasa da haka sai manzon Allah ya hana. Amma a watan azumin Ramadan malamai suka ce sai manzon Allah ya ɗage wannan hani cewa to saboda albarkar Ramadan da alherin da ke cikin Ramadan, in kana da ƙarfi an yadda, domin lokaci ne ayyaman ma'adudat.
أياما معدودات.
Kwanaki ne idan ya yiwu. Yanzu kun ji mun ce yau ɗaya ko? In Allah ya jago za ka ji an ce biyu, kuma wannan ɗayan ya wuce kenan. Duk wanda bai yi ƙoƙari ya yi himma ya yi ibada a ɗayan ba, ya wuce har abada. Ba zai ƙara gamuwa da wannan yini na Ramadan na yau 1 ga wata shekara 1444 hijiran manzon Allah, sai dai a gaba da shi gaban Allah na tashin kiyama yayin karɓar sakamako. Saboda azumi a ranar zai yi ceton mai yinsa, ce Allah na hana shi jin daɗinsa, na hana shi walwala, na hana shi ci, Na hana shi sha, ga irin zafin nan na Yola, amma ya daure ya haƙuri. Irin wannan zafin da ake ciki yanzu, yanzu haka da nake muku magana, bai wuce awa 1 ba da suka wuce an yi ruwa a Abuja. Ruwa kamar da bakin ƙwarya. Iyali na daga Abuja sai ta ɗauko bidiyo tana nuna mini, ga ruwa muna sha, ta ce kuma ga muna muna shan zafi. Ko ku sha ruwan sama ko mu sha zafi. Amma duk kuma iko ne nawa? Na Allah. Kuma muna roƙon Allah ya ba mu ne, ya ba mu sanyi, ya ba mu ruwan sama. Da wanda ya azumi a Abuja, da wanda ya azumi a Yola, duk ladan su ɗaya, amma dai na Yola ya ci. To, amma muna fatan Allah madaukakin sarki ya tausaya mana, kuma Allah ka ba mu ruwan nan. To saboda haka kenan idan yinin ya wuce ba kai ibada ba, za ka yi nadama. Ranar da ya wuce, yawmul ladhi madha la ya'udu abada. Ran da ya wuce ba ya dawo haka. Abin da ya rage shi ne cikin rayuwarka ne ya rabu. Shi yasa Abu Darda yake ce, yabna Adam, innama anta ayyam. Ya kai ɗan rayuwa kamar rayuwa yau da gobe. In rana ɗaya ya wuce, an rage wani abu ne a sashin jikinka. Kana ƙara fuskantar lahira, kana barin duniya. Shi ko ɗan adam inda yake fuskanta baya son ya je, inda yake bari nan yake son ya je. Wannan ba zai ba. Don haka wannan yini da muke ciki mu ƙarasa shi da kyawawan ayyuka. Babu aiki da kamar jiya mu karanta mana wani hadisi da inda ake karatu Alƙur'ani irin wannan, wa ke kewaye wurin? Mala'iku. Rahama Allah ke saukowa. Wanda suke wurin mala'iku na nema musu gafara. Kenan wanda bai shigo cikin masallacin ba yana ciki? Baya ciki. Ya yi asara ko bai ba? Yanzu wani yana nan a gindin itace ga shi can, shi yana kallo kawai, ba zai iya ma zuwa wurin da ake karatu Qur'ani. Wani ko ya daure ya shigo, wanda ya shigo bai zama daidai da wanda yake waje ba. Ko a zamanin manzon Allah, akwai wanda suka fuskanto majalisin manzon Allah suna zuwa. Ɗayan da ya zo sai ya samu wuri ya zauna, ɗayan kuma ya tsaya a can, ɗayan ya juya. Manzon Allah ya ce wanda ya samu wurin ya zauna da wanda ya zama to ya kusanto Allah madaukakin sarki, ɗayan da ya ji kunya sai Allah ya ji kunya sai ya gafarta mishi. Wancan ko ya juya da baya ya tafi, sai Allah ya juya mishi baya. Kina babu inda za ka je ka fuskanta ka samu lada kamar wurin da ake karatun Alƙur'ani da kyau. Don haka irin wannan lokaci, ayyaman ma'aduda, kwanaki ne kidanyayyu, yanzu za ka ga har sun wuce. Kamar jiya muka yi Ramadan ɗin ba ga shari'a dawo. Allah muke roƙo ya maimaita mana, maimaitawa mai yawa, kuma ya karɓa mana. To wannan rana, irin wannan yini, ana so mutum ya kyautata ayyuka, ya yawaita ibada. Karatun Qur'ani na cikin abin da ya kamata ka yawaita shi. Amma ba a son ka dawwama kullum kana sauke Qur'ani a ƙasa da kwana uku. Amma in kwana 3 kake yi babu ne, in kwana 7 babu ne, in ma a wata ɗaya za ka iya sauke Qur'ani sau ɗaya babu ne, kai. Kada ya zama to dai kai tsakanin da Qur'ani daga Ramadan sai kuma Ramadan na shekara mai zuwa. Irin wayannan ne manzon Allah ya kai ƙarar al'ummarsa zuwa ga Allah cewa wa qala rasul ya rabbi.
وقال الرسول يا ربي إن قومي اتخذوا هذا القرآن مهجورا.
Wa qala rasul, kuma manzon Allah annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam sai ya kai ƙara na al'ummarsa. Ina ya kai ƙara? Wurin Allah. Yace mai inna qaumi ittakhadhu hadha alqur'ana mahjura. Ya Allah, al'umma na so riƙe wannan alqur'ani abin kaurace. Wani baya so ma ya ɗauko Qur'anin ya karanta, alqur'ani ya karanta shi baya so, sai wani buƙata ya kama shi. In ya shiga wani hali ya ɗauko Qur'ani ya karanta, in buƙata ya biya ba wasa Qur'ani. Daga shekara yanzu akwai ranar da ake cewa ranar ɗaurin Qur'ani. Za ka ga wasu suna ce yaushe za ka ɗaure Qur'ani a wurin tafsiri? A ranar 27 za a ya za mu je ɗaure Qur'ani. Da an je sai a ɗauko Qur'ani kuma a karanta a yi sai a ɗaure. Sai wani shekara kuma za a sake ɗaure.
To irin wannan ne manzo Allah ya ce al'umma na sun riƙe Alqur'ani abin kaurace. Ba su karantawa sai buƙata ya zo. Wani ya shiga cikin wani hali, ma'aikacin gwamnati ne, ya samu koyar da wurin aiki, ce a nemo alamomi, wannan ya sa ni gaba, darakta kaza, a ruka bin Allah kansa. In ɗan kasuwa ne, jari ya soma karewa, ya ce ya harari wani cikin makwabtansa ya soma mishi hannu, ai hannu aka mishi, a karanta mishi Qur'ani. In mace ce za a mata kishiya, a karanta mata Qur'ani. In ɗan siyasa ne yana tsoron faɗuwa, a karanta mishi Qur'ani. Da zarar buƙatar ya biya kuma shi kenan. Qur'ani ba haka yake ba. Qur'ani cewa Allah ya wala kad yassarna al-Qur'ana.
ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر.
Ya Wala kad yassarna al-Qur'ana lizikr. Mun yassara Qur'ani, mun sauƙaƙe shi domin ambato. Fa hal min mudakkir, akwai mai tunawa da Al-Qur'ani ya ɗauko ya karanta? Qur'anin nan Allah ya saukar da shi, ya ce wa nunazzil min al-Qur'ani ma huwa
وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين.
Amma
ولا يزيد الظالمين إلا خسارا.
Wani malami cikin magabata ya ce ba wanda zai zo ya saurari Qur'ani ba ce sai ya tashi da riba. Ko dai ya ci riban ya samu wa'azin ya gyaru ya zama na kirki, ko kuma ya taɓe in ba na Allah ba ne. An yi wa'azin amma ya zama irin mutanen Annabi Nuhu. Wa inni kullama da'awtahum.
وإني كلما دعوتهم لتغفر لهم جعلوا أصابعهم في آذانهم واستغشوا ثيابهم وأصروا واستكبروا استكبارا.
Me suke yi? Mutanen Annabi Nuhu ko dai musu wa'azi, ya ce wa inni kullama da'awtuhum litaghfira lahum, inna musu wa'azi na kira su don ka gafarta musu. Ja'alu asabi'ahum fi adhanihim, sai su sanya yatsunsu a cikin kunnuwansu su toshe kunne. In mutum ya sa kunnuwa ya toshe, zai ji abin da ake faɗa? To haka suke yi. Wastaghshaw thiyabahum, suka ɗauki tufafin su rufe fuskar su don kar su kalli mai wa'azi. Wa asarru wastakbaru istikbara, sai su doge akan girman kai, su yi girman kai wanda ba shi da iyaka, su doge akan kafirci. Kafiran zamanin manzon Allah ba su ma sun yi irin wannan, suka ce wa qalu la tasma'u li hadha al-Qur'an.
وقال الذين كفروا لا تسمعوا لهذا القرآن والغوا فيه لعلكم تغلبون.
Saboda haka suka ce la tasma'u li hadha al-Qur'an, kar ku saurari wannan karatun Qur'ani. Idan ana karatun Qur'ani ku yi ta ihu kuna hargowa don ma kana saurara ko za ku rinjaye da karatu. To Qur'ani kullum ana karantawa, mai imani ba zai tashi ba sai ya samu nutsuwa, zuciyarsa ta ƙara yadda da Ubangiji, ya ƙara kusanta zuwa ga Allah subhanahu wataala, saboda wa nunazzilu min al-Qur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lil mu'minin. Akwai abin da yake waraka ga mu'mini. Idan ya ji wa'azi sai ya gyaru. A ce kaza ba kyau, ya gyaru. Qur'ani yana maganin da likita baya yi. Yanzu muna da likitoci a nan. Na ga Alhaji Tanko Nas. Idan ka zo wurin Alhaji Tanko likita, ce wallahi Alhaji ba na jin daɗi. Sai ya ɗauko abin awo, sai ya auna hawan jini, sai ya duba, sai ya ga jini bai hau ba. Sai a ce jinin ka lafiya lau. Ce to gobe a kawo fitsari, a kawo fitsari a gwada, a ce babu alaman shuga, ba ka da shuga, diabetes free. A ce to a kawo jini a auna, sai a duba a ga babu malaria, babu typhoid. An auna jini lafiya lau. An yi awon hawan jini lafiya lau. An auna fitsari lafiya lau. Amma shi har yanzu yana jin bai da lafiya. Likita bai zai ce mishi, to ni dai na yi iya ƙoƙari, duk abin da za mu duba mun duba, amma alama ya nuna kana da matsala, tun da kai ka san abin da kake jin kan. Al-insanu adra bi nafsi, dan adam ya fi kowa sanin kansa. In likita ya yi bai Samu biyan buƙata ba, sai a ce a koma wa Allah. In an ɗauki Alƙur'ani an karanta an yi addu'a, sai ga Allah ya kasa. Wani kuma cutar a ciwo ne na hasada, ciwo ne na girman kai, ciwo ne na ƙeta, ciwo ne na baƙin ciki. Likita na da magani? Ka zo ka ce Alhaji dan wallahi ni na kwana na kasa bacci, abin da yana mai wallahi ciwon hasada, ka bani maganin hasada queen. Akwai hasada queen, amma Qur'ani na ce idan Allah ma ya karanta wa min sharri hasidin
ومن شر حاسد إذا حسد.
Allah ka tsare mu daga sharrin mai hasada in yi hasada. Shi mai hasada da wa yake fara? Allah. Domin yana ce Allah bai iya rabo ba. Da Allah ya kaddara ya ba wani kaso kaza, wani kaso kaza, wani kaso kaza. Sai ce to Allah bai sa ni baka bani ba. Ah, to ni na ba wa kai, shi ya ba wa kansa. Shi mai hasada yana ce wato Allah bai iya rabo ba. Don haka ya kama faɗa da wa. Shi yasa shi baya warkewa. Shi yasa Allah ya sifanta Yahudawa ya ce hasadan min indi anfusihim.
ود كثير من أهل الكتاب لو يردونكم من بعد إيمانكم كفارا.
Wai saboda menene nan?
حسدا من عند أنفسهم من بعد ما تبين لهم الحق.
Sai Allah ya ce ne
فاعفوا واصفحوا حتى يأتي الله بأمره.
Don me?
إن الله على كل شيء قدير.
Wanda kathirun min ahli alkitab, da yawa daga cikin ahli alkitab sun yi buri, sun yi fata, law yardunakum min ba'di imanikum kuffar, bayan kun yi imani ina ma ku zama duka da rai. Ku lura, wanda ke shan giya da wanda ke shan ganyen wiwi da wanda ke shan taba, idan ka roƙe shi kuɗi ba zai baka ba. Amma in kace ba ni karanta ba, yana fitarwa sai biya, yana mata yawa zai baka. Haka ne ko ba haka ba? Turi ne kowa ya ɗauka, domin ya lalace yana son kowa ya zama ne lalatacce. Mai shan giya zai iya baka ka sha, mai shan ƙwaya zai baka, mai shan ganye zai baka, amma kace ba da kuɗi zai baka. Hasadan min indi anfusihim, hasadan da ke ransa, ina ma yadda ya lalace kai ma ka lalace. Da za ka gane wannan, da ka tuba ka koma. Duk mai barna in yana barna yana son ya ga masu barna irinsa. In ya ga mutumin kirki, kullum baya so ya ga mutanen kirki, yana son kowa ma ya lalace. Shi yasa kuma makaranta in ya faɗi jarabawa, in ya zo gida sai ce baba wallahi bana dai an faɗi da yawa, amma shi ya faɗi ko wani ka wani an yi zubar gado, kai ne kai zubar gado. Shi kullum mutum in ya lalace ko ya samu matsala yana fatan kowa mai. Shi yasa idan da Allah ya ce yi sujada wa daga Adam, sai ya yi. Allah ya ce me yasa kake? Ya ce ana khairu min dunna shi.
قال ما منعك ألا تسجد إذ أمرتك؟
Me yasa ba kai sujada ba lokacin da nace kai sujada? Allah ya wa sai ce
قال أنا خير منه.
saboda ni na fi shi Allah. Don me?
خلقتني من نار وخلقته من طين.
Saboda shi ka halicce shi da yunƙu, ni kuma daga wuta ka halicce. Wannan wuta ko tsaye wuta ke cin yunƙu. Za ka ba zan sujada. Girman kai ko ba girman kai ba? Girman kai. Saboda haka shi wannan ciwo na girman kai da wannan ciwo na hasada ba wanda ya sai warkar da shi sai Qur'ani, sai wa'azi. Yanzu ana wa'azi ce girman kai bai da hasada bai da kyau. Duk mai hasada bai cin nasara, kuma hasada yana cin kyawawan ayyuka, kyakkyawan aiki kamar da kasan wuta ke cin kira itace. Kuma ba zai sa buƙatar ke biya ba, domin wanda kake wa hasada bai san ba kana yi, shi zai kwana yana bacci, kai kana da kai kasa bacci, abin na cin ka rai. To da ka zo wani likita ka ce ka bani magani, bai da magani, amma Qur'ani na da magani. Magani shi ne ka tuba ka gyara. Girman kai haram, hasada haram, Keta haramun, bakin ciki haramun. In ka ɗauki hadisi ɗaya tak na manzon Allah, la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Imanin ɗayan ku baya cika sai ya so wa ɗan uwansa irin abin da yake so wa kansa na ne alheri, ya ƙi wa ɗan uwansa abin da yake ƙi wa kansa na ne sharri. Kenan Qur'ani ya ce wa nunazzilu min al-Qur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lil mu'minin wa la yazidu az-zalimina illa khasara. Amma azzalimi Qur'ani bai ƙara mishi komai sai asara, sai tabewa, ko an yi wa'azi baya ci. Allah ka kiyashe mu. Don haka wannan wata ne da ya kamata mu dage wurin karatun Alƙur'ani mai girma domin mu samu ladan watan. To idan watan ya zo, tunda Annabi ya ce ba a sake Qur'ani ƙasa da kwana 3, to amma an yarda alfarman watan, albarkan watan, ka matsa wa kanka in za ka iya yin duk rana ka sake Qur'ani. Imam Bukhari duk ranar duniya yana son Qur'ani. Imam Shafi ya ce duk ranar duniya yana son Qur'ani sau biyu. Kenan kafin rana ta kai tsakiya zai yi saukan Qur'ani, kafin rana ta faɗi kuma zai sake sauka. Kenan a wata zai sauka sau nawa? Sau 60. Sayyidina Usman duk ranar duniya yana saukan Qur'ani. Amma idan wannan azumin Ramadan ya zo sai a koma kuma normal ci gaba da saukan Qur'ani kwana 3 ko kwana 7 ko kwana 10 ko yadda ka iya. Har yanzu wanda ya samu damar shiga garin Makka ko Madina, ai ba kullum kake zuwa ba. Garin Makka yanzu wanda ya sallar la'asar a Makka ya zuwa wannan lokaci ƙarfe nawa kuke? Karfe 5 an sha ruwa a Makka. An yi sallar magariba a Makka. Wanda ya sallar magariba a Makka ladansa nawa? Ladansa dubu har nawa? 100,000. Sallar magariba da shan. Wanda ya Madina yana da lada 1,000. Wanda ya sallar la'asar a masallacin domin da ladansa nawa? 27. Allah ya sa mu dace. 27 ma mun gode ya Allah. Akwai wanda gaba ɗaya ma ya ƙi sallah a masallaci, a gidansa ya yi shi kadai da ke da samu lada ɗaya. Akwai cikin musulmi ma wanda sallar azhar ma bai ba, la'asar bai ba, baya ma sallah. Allah ya cire shi ya gama sallah. Akwai wanda sallar sa sai Ramadan ya zo, yanzu da shi za a cika masallaci. Ana Ramadan, assalamu alaikum, an gama Ramadan ya koma gidan jiya. Allah ka sa ba mu ba ne. To idan mutum ya samu zuwa Makka, ya kamata ya yi wasa? Ga inda ake samun lada 100,000, amma kusa abin mamaki. Akwai wanda a garin Makka da aka rama muna zuwa aikin haji, muka yi wa'azi a aikin haji. An ba mu labari akwai wanda ya shekara 10 a cikin Makka bai taɓa zuwa ɗakin Ka'aba ba. Yana unguwar su can unguwar Tikari. In ka fito ce daga ina daga harami ke ka kuna ƙoƙari sannan. Shi shekarar sa 10 idonsa bai ga Ka'aba ba. Ba yadda babu shi nan. Shi dan ya sa mishi kasala. Kai ga kana yanzu sai ka tara kuɗi, ka nemi akalla miliyan 2 ko 3 na naira, sannan ka iya zuwa ka ga ɗakin Ka'aba. Ba kula da ne ga ɗakin Ka'aba ce to ya wa hande kan nani dama. Allah yau gare ka. Ko kan can gaba ne kawai. Da ya dawo aka ce kai ka dawo ce ɗakin nan ya sha kuɗi. Ma'ana ya san kuɗin da ya kashe kafin ko? To ka ji sannan ka yi wasa. To kenan idan mutum ya je ɗakin Ka'aba ya samu ya sauke Qur'ani a ƙasa da kwana ɗaya saboda alfarman wurin, alfarman gari. Wanda duk Allah ya bashi dama bai ya kamata ya gode wa ya je ya yi ibada kuma ya ƙara ainihin wato kusanta zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Ɗan uwan musulmai, za mu shiga sura da za mu tashi a wannan shekara, ana kira surar Suratul Ma'arij. Suratul Ma'arij. Wannan sura ana kiranta Ma'arij, ma'ana matakala, abin hawa har zuwa sama. Wannan yana karanta da mu cewa Allah yana ina? Yana sama. Ar-Rahmanu ala al-arshi istawa.
الرحمن على العرش استوى.
Saboda haka mai rahama ya daidaita kan arshinsa. Saboda me? Domin mala'iku suna ɗauka, hadisi ya inganta cewa.
Mala'iku suna canji guda biyu a kowane rana. Suna zuwa sallan asubahi da sallar la'asar. Wayanda suka yi sallar la'asar, za a samu canji tsakanin mala'ikun da suke tafiya tare da mu, suke ɗaukar ayyuka da muke, suna rubuta duk abin da muke. In sun koma zuwa ga Allah, mala'ikun nan kuma wasu daban za su zo su zauna daga la'asar har zuwa sallar asubahi. Su ma suna koma. In sun koma zuwa ga Allah, Allah ya tambaye su, kaifa taraktum ibadi, yaya kuka bar bayina? Wayannan mala'iku sun ce taraknahum wa hum yusallun, mun ƙyale su, mun bar bayinka ya Allah suna sallah. Kenan mun bar su sallar asar. Wayannan kuma za su zo sallar asubahi, sai Allah ya ce yaya kuka samu bayina? Atainahum wa hum yusallun, mun zo musu mun same su suna sallah. Kenan mala'ikun suna haura, ta'arujul mala'ika, suna haurawa ba su kadai ba, war ruhu, har ma da mala'ika Jibril. Mala'ika Jibril na cikin mala'iku, amma duk da haka sai aka yi atsabinsa don a nuna muhimmancinsa, wanda yake a matsayin shi na ainihin wato jagoran mala'iku. Al'am mala'iku ne gaba ɗaya, amma sai aka keɓance shi al-khas, aka fita shi al'am, wanda ke nuna darajar ainihin wato mala'ika. To wannan sura ya samu suna daga al-ma'arij, suratul ma'arij. Ana kiransa suratul sala, sala sa'i, saboda shi kadai ne alqur'ani mai girma. Babu wani sura da aka buɗe da irin yadda aka buɗe da sa'ala sa'ilun bi azabi waqi, shi kadai ne. Sauran surori suna da kama da juna. Yanzu alqur'ani mai girma ya fara da suratul fatiha, alhamdulillahi rabbil alamin.
الحمد لله رب العالمين.
Sai ce ne?
الرحمن الرحيم.
Sai ne?
مالك يوم الدين.
Ci gaba.
إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم.
Sannan?
صراط الذين أنعمت عليهم.
Sai ce ne?
غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Amin. Ko ga fatiha, alhamdulillahi rabbil alamin, da shi aka buɗe. To amma akwai wasu surori ma da suke kama da shi. In ka shiga al'amin ne Allah ya ce?
الحمد لله الذي خلق السماوات والأرض وجعل الظلمات والنور.
Kaga ya buɗe da alhamdulillah, ya yi kama da fatiha ko bai kama ba? To bayan shi ma ai akwai har yanzu.
الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا.
Ka shiga daga nan kuma sai ina?
الحمد لله فاطر السماوات والأرض جاعل الملائكة رسلا.
Ja'il malaikati rusula, kaga fatir kenan, shi ma alhamdulillah da shi aka buɗe. Har yanzu akwai.
الحمد لله الذي له ما في السماوات وما في الأرض وله الحمد في الآخرة.
Suratul sama'i kenan, kaga shi ma alhamdulillah, alhamdulillah, ya yi kama ko bai kama ba? To in ka matsa gaba, alif lam mim.
ألف لام ميم.
Ya yake?
ذلك الكتاب لا ريب فيه.
Yaya?
هدى للمتقين.
To kun ga wannan alif lam mim suratul baqara kenan ko? To ai shi ma yana da alif lam mim, alif lam mim masu yawa, har ma surar gaba alif lam.
ألف لام ميم.
Allahu la ilaha illa huwa.
الله لا إله إلا هو الحي القيوم.
To kaga shi ma alif lam mim aka buɗe da shi. To bayan nan akwai alif lam mim banda arab, alif lam mim.
ألف لام ميم را.
Sannan kuma akwai
تلك آيات الكتاب الحكيم.
Akwai mai kama da shi.
ألف لام را. كتاب أحكمت آياته ثم فصلت من
Yaya?
تلك آيات الكتاب الحكيم.
Wanne ne? Sai ka bayyana.
طاسيم.
Saboda akwai shu'ara, akwai kuma ƙasas ko? Saboda haka duka haka suka buɗe. Don haka sai kenan wannan yake nunawa Allah madaukakin sarki ya buɗe waɗannan surori da ainihin wato harkoki daban-daban daban-daban don ya nuna mana hikima da mu'jiza na Alƙur'ani da girma. Bayan na akwai Hamim suma.
حميم.
Yaya?
تنزيل الكتاب من الله العزيز العليم.
Hamim.
حميم.
Yaya?
تنزيل من الرحمن الرحيم.
Hamim.
حميم.
Yaya?
عين سين قاف.
Har yanzu akwai Hamim.
حميم.
Ya yake?
تلك حميم والكتاب المبين.
Har yanzu akwai Hamim.
حميم.
Yaya?
تنزيل الكتاب من الله العزيز الحكيم.
To suna nan da yawa, kuma har yanzu akwai Daha wanda ke ciki.
طه ما أنزلنا عليك القرآن لتشقى.
Har yanzu kuma akwai Kaf.
قاف.
Yaya?
والقرآن المجيد.
Akwai Nun.
نون والقلم وما يسطرون.
Kuma Allah ya tafi da surori daban-daban, to amma sada sada wani ne kamar shi? Ba shi kaɗai ne.
نعم.
To don haka wannan sura sai Allah ya buɗe shi da cewa ne alama.
سأل سائل بعذاب واقع.
Sala sa'il, sa'ala sa'il a kira'ar Hafs. A wannan na wani shekara ta sa'ala sa'il. Saboda haka Allah madaukakin sarki ya buɗe wannan sura, suratul Ma'arij, ana kiranta suratul Sala ko kuma sa'ala sa'il. Ayatuha 44, tana da ayoyi 44. A wannan ainihin wato sura tana da ayoyi nawa? 44, in banda mushaf na Damashq, su suna kallon ayoyin da 43. Sannan ayoyin surar tana da kalmomi, kalmominta 224 kalma. Tana da kalmomi a cikinta har 224. Sannan tana da harafi ɗaya ɗaya har harafi 929. Wannan sura ta samu sura ne wato sama suratul Waqi. Ana kiranta suratul Waqi, ba waqi'a ba, waqi, saboda abin da aka samu a cikin surar, sa'ala sa'ilun bi azabin waqi lil kafirin laysa lahu dafi min Allah zil ma'arij. Ma'arij daga nan aka samu ma'arij, sa'ala daga nan aka samu sa'ala sa'ilun. Saboda haka waqi lil kafirin laysa lahu dafi. Kenan wannan sura ana kiranta haka kamar da ainihin wato Imam Suyuti ya faɗa a cikin Al-Itqan. Wannan sura wa hadhihi al-asma muqtabasatun min kalimat, an samu daga kalmar da aka samu daga cikin ainihin wato sura. Don haka wannan sura ta kasance sura ne da take magana akan ainihin wato tauhidi na Allah subhanahu wa ta'ala. Makkiya, an sauko da sura a Makka, kuma tana karantar da usulul aqida, asalin aqida, yadda ake sanin bautan Allah subhanahu wataala. Allah shi kadai ake bautansa, ba shi da abokin tarayya. Sannan sura tana magana akan ainihin wato alkiyama da abin da zai faru a yinin alkiyama. Wannan sura malamai suka ce ta kasu kamar kashi uku. Surar ta kasu kashi uku. Na farko, arrad, tana yin radd ala munkir bas, da duk wanda yake musun tashin kiyama. Wan nushur, za a yi tashin kiyama kuma kowa zai tashi gaban Allah ran tashin kiyama. Tana magana a kansa. Na biyu, tana magana an ɗabi'atul insan, da halin ɗabi'a na ɗan adam, inda in sharri ya same shi sai ya gaya wa kowa, in alheri ya same shi shiru ba mai ji, in ni'ima ta same shi maimakon ya gode wa Allah Sai ya zama to ba haka yake ba. Sai Allah ya toge cewa akwai mu'minai su kan halayensu na ƙwarai ne, saboda Alƙur'ani na guiding ɗinsu, na nuna musu me za su yi. Sai Allah ya nuna wasu sifofi guda tara wanda siffa ne mai kyau na mu'minai masu imani, wanda sura zai mana bayani. Na farko, al-mudawama ala salat. Bayan Allah suna dawwama wurin yin sallah. Yin sallar nan ya raba su da miyagun sifofi, ya sa Allah madaukakin sarki zai ba su kyakkyawan sakamako saboda tsayawa wurin yin sallah. Wa ikhraju zakka, ta yi magana akan yadda ake fita zakka, bayan Allah suna ba da zakka saboda Allah. Sannan wa hifdul farj, suna kare farjojin su ba sa zina. Sannan wa ada'ul amana, suna ba da amana, suna kiyaye amana. Surar ta mana magana akan kiyaye amana. Alamar imani shine kaga mutum in an bashi amana yana kiyayewa, ya isar da amana kamar yadda ya gabata. Surar tana magana alwafa'u bil ahd, yaya mutum zai kiyaye alkawari, in an bashi alkawari ya cika, in ya ɗauki alkawari. Wa adamu kitmani shahada, kuma tana nuna mana illa na ɓoye shaida. Ka san abu gashi nan da kai aka yi, amma ka ƙi ba da shaida saboda Allah, ka ba da shaida na ƙarya. Sannan ta ƙara jaddada al-muhafazatu ala salat, ƙara kiyaye sallah akan lokaci da yin sallah a cikin jama'a. Sannan surar ta biyo baya da ambaton kafirai, irin yadda ainihin wato halayensu ya kasance bayan an yi bayani akan muminai, don Allah ya nuna mana ya haramta wa kafirai shiga aljanna, domin ba su yi aiki na ƙwarai ba, ba su kaɗaita Allah ba, ba su yi da musulunci ba. Da ƙarshe sai sura ta zama to tasliyatun lin nabi sallallahu alaihi wasallam, don ba wa manzon Allah haƙuri akan isar da wannan sako na da'awa. Idan mutum ya tashi zai yi da'awa, to sai ya koyi da manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi. Don haka wannan sura ta yi magana akan ainihin wato abubuwa da dama wanda zai karantar da mu yadda lamari yake. To sai Allah madaukakin sarki sai ya fara da ainihin wato bayani akan abin da ya faru a zamanin manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi. Wani mai magana ko wani mai addu'a ko wani mai magana ya yi magana, shine Nazar bin Haris. Qur'ani ya ba mu labarin sa bayan da Allah ya sako da wannan sura, sa'ala sa'ilun bi azabi waqi. Sai Allah ya ce bi farkon sura:
سأل سائل بعذاب واقع.
Na'am.
للكافرين ليس له دافع.
Ya yake?
من الله ذي المعارج.
To bismillahir rahmanir rahim, sunan Allah mai rahama da jin kai. Sa'ala sa'ilun bi azabi waqi, ay da'a da'in min kufar Makka. Wani mai addu'a yayi addu'a cikin mutanen kafiran Makka. Yayi addu'a wa kansa kuma yayi addu'a ga mutanensa, min kufar Makka, li nafsihi wa liqaumihi bi nuzuli azab. Yana son azaba ya sauko, wanda azaban nan in ya sauko ya ji musu gabaki ɗaya, suna son azaba ta tabbata. Waye wannan addu'a? Malamai suka ce sunan shi Nazar bin Haris. Addu'ar kuma a ina yi ta? Sai Allah ya sanya mana addu'ar a cikin Alƙur'ani mai girma don ka gane irin munin abin da ya faɗa. Ana ba wani addu'a yake.
وإذ قالوا اللهم إن كان هذا هو الحق من عندك فأمطر علينا حجارة من السماء.
Na'am.
فأمطر علينا حجارة من السماء أو ائتنا بعذاب أليم.
Wato wannan mai addu'an yayi addu'a, mai magana yayi mummunan magana. Ruwaya an rawaito cewa Ibn Abbas ya faɗi cewa wanda yayi wannan magana a faɗin Allah madaukakin sarki, sa'ala sa'ilun bi azab waqi, nazalat fi Nadr ibn Haris, ya sauka ne akan Nadr ibn Haris. Duk da cewa abin ya zo da sigar jami'i, wal ibratu bi umumi lafz la bi khusus sabab. Ana dubawa ne a ga ainihin wato lafazin abin da ya faru, ba kuma abin da ya faru kawai ake ɗauka ba. A'a, tun da ya zo da jami'i, kowane lokaci.
Yana iya faruwa duk wanda ya irin wannan, irin abin da ya samu wancan kuma yana iya samun sa. Saboda haka ba wai kawai maganar ya taƙaitu akan faruwar abin da ya faru a wancan lokaci ba. Shi Nadr ibn Haris, bayan da manzon Allah tsira da amincin Allah tabbata gare shi ya tsoratar da mutanen Makka cewa akwai azaba mai raɗaɗi idan sun bijire wa Allah, Allah zai musu azaba. To sai ya daga hannu sai ya addu'a. Wa iz qalu Allahumma, ka ambata a lokacin da suka ce, kenan shi kada ya addu'a, amma sai aka gaba da shi da shi da sauran jama'a. Sai ce Allahumma, suka ce Allahumma.
إن كان هذا هو الحق من عندك.
Idan wannan abu da Muhammad ya zo da shi, Alƙur'ani kenan, gaskiya ne daga wurinka, Allahumma, ya Allah, muna roƙonka, in kana hadha huwa al-haqq min indika, in Qur'ani nan shine gaskiya daga wurinka, to fa amtir alaina.
فأمطر علينا حجارة من السماء أو ائتنا بعذاب أليم.
To mun yi mun imani. Idan Qur'anin nan daga wurinka ya zo, to ba za mu yi imani ba, mun yi. Fa amtir alaina hijaratan min as-sama, kai mana ruwan duwatsu daga sama saboda mun yi imani. A wai tina bi azabin alim, ko a zo mana da azaba mai raɗaɗi a kashe mu duk mutu, ba za mu imani ba, mun yi. Kenan maimakon ya yi addu'ar cewa Allahumma in kana hadha huwa al-haqq min indika, sai addu'ar in wannan gaskiya ne daga wurin Ubangijinmu, ya Allah ka shiryar da mu mu karɓa mu imani. Ka ce to in gaskiya ne ba za mu imani. Kai mana duk abin da kake so. Dama can sun kasance suna neman azaba. Wa yastajilunaka bil azab wannan yau
ويستعجلونك بالعذاب ولن يخلف الله وعده وإن يوما عند ربك كألف سنة مما تعدون.
Sai yaya? Har yanzu wa yastajilunaka bil azabi wa laula
ويستعجلونك بالعذاب ولولا أجل مسمى لجاءهم العذاب.
wa laula ajalun musamma. Wannan duk kalmomin su ne na neman azaba. Wa yastajilunaka bil azab, suna maka neman gaggawa cewa ka zo musu da azaba, sun yi imani, suna ta nema. Allah ya ce walan yukhlifa Allahu wa'adahu, Allah bai saba alƙawarinsa. Ku yi haƙuri, ku yi sauraro. Ba azaba kuke nema ba, azaba za ta zo. Ba kuna neman azaba ba? Ai walaula ajalun musamma, ba don ajali da Allah ya ajiye cewa lokaci kaza azaba zai zo ba, da azaba ne. Saboda haka kenan suna ta neman ainihin wato azabar ya zo. A wani sura ma wa qalu rabbana ajjil lana qitana.
وقالوا ربنا عجل لنا قطنا قبل يوم الحساب.
Sun ce rabon nan na azaba a kawo musu tun kafin ranar tashin kiyama. Ba an ce akwai azaba ba, to tun a duniya a musu azaba gaskiya ne. Kenan suna musu kiyama ko ba musu suke ba? Wanda ba san Allah ba. Shi yasa wanda ya san Allah ya kamata ya kara jin tsoron Allah. Babu wanda ya san Allah kuma kamar malamai da suke karanta ayoyin Allah. Shi yasa Qur'ani ya ce wayanda suka fi jin tsoron Allah, innama yakhsha Allah min ibadihi wa
إنما يخشى الله من عباده العلماء.
Waɗanda suka fi jin tsoron Allah cikin bayan Allah su ne al'ulama, malamai. Shi yasa idan malami ya yi wani abu wanda yake bai cancanci ba, sai kaga kowa na ce me yasa malami haka? To ba ma nan ba, ko a lahira in an shiga wuta, Allah ya sauke, in an ga malami a wuta, yan wuta za su ce me ya kawo ka, me ya kawo ka, me ya kawo ka? Su sun san dama wurin su ne ko? Amma aka maka Allah me haka? Kai kuma nan? Ai ba a tsammanin ka kanka. Sai ce ku shiru, ku shiru, ku shiru. Kenan baya son a kunya tashi ma a lahira. Allah ka sa ba mu ba ne. Saboda haka sai kenan su wayannan kafirai suna cewa a gaggauta musu ainihin wato azaba. Shi yasa manzon Allah tsara da mincin Allah tabbata gare shi na annabi sallallahu alaihi wasallam annadu ala anfusihim. Manzon Allah ya hana mu yi mummunan addu'a wa kawo. Fa qala, sai manzon Allah ya ce la tad'u ala anfusikum, kada ku riƙa yin addu'a mummuna wa kawo. Kada kai ka tsine wa mutane. Idan kai mai wa'azi ne, ka riƙa musu addu'ar fatan alkhairi. Kada a sanka a cikin al'umma ya zama wani da yawan tsinuwa.
Kada ka yi wata yi. La tad'u ala anfusikum wala tad'u ala auladikum. Kada ku riƙa wa ƴaƴanku tsinuwa. Shi yasa iyaye mata su kiyaye yi wa ƴaƴansu addu'a suna ƙanana, ɗan banza, ɗan kaza, kai donka, Allah wani ranka, uwa kanta da bai wani. Saboda manzo Allah ya ce akwai wani lokaci da Allah ke karɓar addu'a a yini. Idan yin lokacin da kike tsinuwan nan sai ya dace da lokacin da Allah ke karɓar addu'a, sai kika tsine wa ɗanki, sai ya zama tsinanne. Tsinuwan ya koma kanki ko bai koma ba? Ku yawaita wa ƴaƴanku addu'a shiriya. In yayi abu mara kyau, Allah ne ya shirye da kai. Wani kissa da nake karantawa ko ake ba mu labari, kissar limamin haramin Makka Sudais, yau shekara 40 yana limanci. Allah ya kara shi alheri. Duk wanda ke bibiyan karatu a haramin Makka yana Allah Allah ya ji Sudais ya karɓi karatu a Qur'ani. Mu dai sama da shekara 30 da wani abu muna bi Sudais. Ya yi kusan shekara 40 yana limanci, kwanan nan ya cika shekara 40 da limanci a haramin. A labarin tarihinsa an ce ba a yi yaro da ke ya yana ƙarfi kamar shi. Mahaifiyarsa ke ba da labari. An shirya wani dina cin abinci, uwarsa mahaifiyarsa ta gayyato mutanen gida, an shirya abinci. Sun sa fata sa fararen kaya, kowa ya sa, sai ya fito jan miya ba a sani ba kan ankara, sai ya ɗauka sai ya tura sai zuwa kai. Sai ga shi nan gaba tana zuwa ta gani an shirya buki za a yi kaza, tana kallon ta ce kai ne wannan da Allah ya maka albarka. Irin aikin naka kenan, Allah ya maka albarka. Kai ɗin nan kai Allah ya mai da kai ka zama limamin harami wata rana. Allah ya saka zama limamin maka inda irin wannan aikin ka za ka yi, to Allah ya shirya da kai, Allah ma albarka, Allah ma kaza. Uwa addu'ar da ya karɓi ko karɓuwa. Yau shi limamin ina ne? Ba ma limamin Makka ba, shi ne jagoran haramai da Makka da Madina. In ba ku san matsayin shi ba, minista ne. Matsayin su ne a yau shi ne minista in charge of haramai Makka da Madina. Duk wani limamin da ke Madina da yake limamin Makka, shugabansa shi ne Sudais, Abdurrahman Sudais. Addu'ar wa? Uwa. Ya kamata iyaye su dinga addu'ar alkhairi ga 'ya'yansu a kowane lokaci. Manzo Allah ya ce kar ku yawaita yi wa ƴaƴanku addu'a mummuna, wala tad'u ala amwalikum. Dukiyar ku ma kar ku riƙa tsire wa dukiya. An ji an samu kaza riba, kai wannan kuɗi ne Allah wata ta tsire irin wannan kuɗin zamani. Wannan kuɗi kan to ba gashi an kama tsire kuɗi ba yanzu babu cash. Ko? Eh? An ce kuɗi kaza, kuɗi kaza, kuɗi kaza. In tambaye ku tsakani da Allah, an taɓa yin lokacin da in mutum ya ga naira sai ya ƙara kallon shi ko a ƙasa kamar yanzu? Cash ya yi amfani ko bai amfani ba? Kuma ko a wannan lokacin siyasa da aka yi, zaɓen da ya gabata na shugaban ƙasa, an nemi kuɗi, an nemi cash, 'yan siyasa sun nema sun rasa. Wannan yake nuna mai ba da mulki shine Allah. In ka ɗauka za ka ɗauki kuɗin da ka je ka sayi mutane, to an hana kuɗin ba cash. Kuma baka yi saka ɗauki dala ka bayar ba, amma ya hana Allah ya ba da mulki ga wanda zai bayar. Kuma in kun lura an samu taƙaituwar ta'addanci da yawa a wurare saboda kuɗin bai shiga hannun mutane. Idan an ga rashin kuɗin an shiga matsala a wani babu, kuma dole kuma a ga kuɗin kuma rashin sa ya yi amfani ko bai ba. Amma dai muna neman Allah ya kawo kuɗi ko? Da ya kawo kuɗin amma ya zama to mai amfani ɗan daidai ba mai yawa da zai ainihin wato rikita ba. Don akwai wanda yanzu kuna kallon sa a masallaci, wallahi idan yanzu yau ina a ilimin da ke zaune a masallaci, in miliyan 1 zai faɗo a hannunsa, miliyan 1. To ina yasa a gobe lokacin tafsirin nan in ka leƙa ina yake ce wallahi an daga lada gobe kasuwar Ngurore yana Ngurore. Haka ne ko ba haka ba? Manzo Allah ya ce akwai wasu cikin bayin Allah da in Allah ya ɗauki dukiya ya ba su, ya gaba alheri ba ne, in an ba su za su kawo cewa Allah ya ga su haƙura da talaucin su shine alheri, talaucin in sun haƙura sun mutu haka Allah zai ba su aljanna. Akwai wasu kuma masu dukiya ne, Allah ya ga dukiyar shi ne alheri, in ya ƙwace ya ba su da talauci za su kawo cewa Allah. Sai aka ba su da dukiyar, da dukiyar kuma suna yawa addini hidima, kuma su yi hidiman Allah ya ba su aljanna. Kai kuma talaucin da talaucin Allah ya baka aljanna. Ina ake so a haƙura?
Aljanna. Kai da talaucin ka je aljanna, shi da dukiyar aljanna, buƙata ya biya ko bai biya ba? Allah ka biya mana buƙata amma zuwa aljanna. Don haka Allah madaukakin sarki sai ya gwada mana wannan mai kira, wannan mai addu'a, ai yayi addu'a kenan, ya roki Allah madaukakin sarki don neman ainihin wato azaba ya sauko. Shine wa in qala Allahumma in kana hadha huwa al-haqq min indika fa amtir alaina hijaratan min as-sama' aw itina bi azabin alim. Sai Allah ya ce wa ma kana Allahu liyu'adhibahum
وما كان الله ليعذبهم وأنت فيهم وما كان الله معذبهم وهم يستغفرون.
Allah madaukakin sarki ya ce wa ma kana Allahu liyu'adhibahum wa anta fihim. Wancan mai addu'a ya addu'a cewa ya Allah ka sauko mana da azaba, in dai Qur'an nan gaskiya ne, mun ki mun imani da shi, ba za mu imani ba, in ji su. Sai Allah ya ce a duk da abin da ya faɗi ya ci albarkacin yana zamanin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Da zamanin annabawa magabata ne da an yi ya ƙare. Mutanen Annabi Nuhu da suka nemi azabar ya zo, da ya yi addu'ar azabar ya zo, aka sauko da ruwa daga sama, duk suka halaka. Mutanen Annabi Lut da suka nemi azaba ya zo, aka yi addu'a, azabar ya zo, Allah ya halaka garin. Faja'alna 'aliyaha safila.
وجعلنا عاليها سافلها وأمطرنا عليهم حجارة من سجيل.
Aka yi wa mutane juyin waina yadda ka san mai tuya ta juya kosai, na sama ya koma ƙasa, na ƙasa ya koma sama, haka kai da su. Aka ɗebo su tun daga ƙasa, sai da aka kai su sama, sai suka fi tasbihin mala'iku, sai Allah ya sa aka juya su a cikin ƙasa. Daga nan kuma aka bi kowa da bom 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 aka halaka su. Mutanen Annabi Hudu, Allah bai ƙyale su ba, su ma Allah ya halakar da su da iska. Samudawa aka halakar da su. Duk kowanne Allah ya halakar da su irin halakarwa da Allah madaukakin sarki ya ga daman yi, saboda sun tsokani Ubangiji, sun nemi annabawan Allah a zamanin cewa in gaskiya ne a kawo azaba. Da a wancan zamani kake, a wancan zamanin annabawa, in ka nemi azaba da azaba ne. Amma zamanin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, sai Allah ya ce duk wanda yake cikin wannan zamani na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, to ya ci albarkacin manzon Allah. Shi yasa har yanzu a zamanin akwai mai cewa Allah ɗa, Allah uba, Allah ruhu mai tsarki, duk da haka Allah bai halaka shi ba. Wanda Allah ya ce takadu samawati wa yatafattarna minhu.
يكاد السماوات يتفطرن منه وتنشق الأرض وتخر الجبال هدا
Saboda mai ana rama.
أن دعوا للرحمن ولدا.
Ya tabbata shi Allah na da
وما ينبغي للرحمن أن يتخذ ولدا.
In kullu man fi samawati.
إن كل من في السماوات والأرض إلا آتي الرحمن عبدا.
Me Allah ya da su?
لقد أحصيهم وعدهم عدا.
Wa kulluhum.
وكلهم آتيه يوم القيامة فردا.
Wa'annan masu cewa Allah yana da, Allah ya lissafa su, ya san adadin su, an kidan ya su kidan ya. Kowannen su zai zo gaban Allah ran tashin kiyama shi kadai. Kun san abin da yasa Allah ya bar su? Albarkacin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wa ma kana Allahu liyu'adhibahum wa anta fihim. Allah ba zai musu azaba alhalin kai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam kana cikin wannan al'umma. Ko da bayan baka ka koma zuwa ga Allah, wa ma kana Allahu mu'adhibahum wa
وما كان الله معذبهم وهم يستغفرون.
Allah ba zai wa al'umma ka azaba ba in dai suna istighfari. In ana astaghfirullah al-azim alladhi la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum wa atubu ilayh. Duk da kai wa Allah ko ya kai kumfanci, Allah ya gafarta maka. Al'umman nan in ta istighfari sai Allah ya gafarta. Al'umma magabata akwai wanda in najasa ya taba shi sai ya kama wurin ya yi, amma kai da ka ɗauki ruwa ka sa shi ke. Rahama da falala iri iri Allah ya wani, Allah ya tausaya wa. Don haka saboda kasancewa manzon Allah na cikin mu, saboda kasancewa in ma baya raye manzon Allah ya koma zuwa ga Allah, al'umma nan al'umma sa ce, sai ya zama duk wanda ya yi abin da ya yi na batanci ko faɗin wasu maganganu da bai dace ga Allah ba, Sai Allah ya jinkirta sai an koma a yin kiyama, Allah ya kama shi ya ci. Ma kana Allahu yu'adhibahum wa anta fihim wa ma kana Allahu mu'adhibahum wa hum yastaghfirun. To wannan mai magana da yayi magana, dalilin wannan addu'an da yayi shi ne Allah ke sa'ala sa'ilun bi azabi waqi. Da'a da'in, mai kira yayi kira, mai addu'a yayi mummunan addu'a, bi azabi waqi, da azaba mai saukowa, yana neman ainihin wato azabar ta sauko ta halaka shi. Sai Allah madaukakin sarki sai ya ce ne
للكافرين ليس له دافع.
Lil kafirin, wannan azaba za ta sadu da kafirai, laysa lahu dafi, ba wanda ya sai tunkuɗe wannan azaba in ta tashi saukowa zuwa ga ainihin wato kafirai. Kenan wannan istihza'an sun yi ne don su yi izgiri ga Allah madaukakin sarki, su yi ga manzon Allah cewa azabar ba ta sauko, to in ta tashi saukowa ba wanda ya sai karce su a wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ka tsare mu da azabar Allah. Saboda haka azabar za ta sauko daga ina ne?
من الله ذي المعارج.
Za ta sauko daga ainihin Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan ainihin wato azaba za ta sauko daga Allah subhanahu wa ta'ala, min Allah zil ma'arij, daga Allah sahibul masa'ib, shine ainihin wato yake da matakala wanda yake tasalu biha mala'ika, mala'iku suna tattaki su haura zuwa ga ainihin wato Allah subhanahu wa ta'ala. Don haka suna haurawa zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, azaba kuma yana saukowa daga Allah madaukakin sarki zuwa ga waɗanda suke sun kafirce wa Allah. Lil kafirina laysa lahu dafi min Allah zil ma'arij. Nan za mu fara. Allah ya sanya barka cikin da muka gabatar, sai gobe kuma Allah ya zama tashi mu tsaya. Muna roƙon Allah ya sanya barka cikin abin da muka gabatar, kurakuran muna fatan Allah ya gafarta mana. Muna addu'a Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya. Mun shigo cikin watan azumin Ramadan, Allah ka kawo mana sauƙin yin wannan azumi, wannan lokaci mawuyaci da ake zafi. Allah ka ba mu damana mai albarka, Allah ka ba mu ruwa, ka kawo mana sauƙi, Allah ka karɓa mana azumin mu, Allah ka zama da Najeriya lafiya. Ya Allah, muna roƙon ka shugabanni da aka zaɓa a Najeriya, Allah ka azurta su da mashawarta managarta, mutanen kirki. Allah ka zaɓa musu mutanen kirki, Allah ka zaɓa musu mutanen kirki, Allah ka zaɓa musu mutanen kirki. Allah ka taimake mu ka zama da jihohin mu lafiya, ka sanya albarka matasan mu. Allah ka ɗaukakin sarki ka sanya musu son addini da kishin addini. Allah ka ɗaukakin sarki ka taimake mu, ka sanya albarka, ka sanya mu cikin wanda ake yantawa a cikin wannan wata. Allah rabba a cika mu.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا لا تجعلنا فتنة للقوم الظالمين ونجنا برحمتك من القوم الكافرين. ربنا آمنا بما أنزلت واتبعنا الرسول فاكتبنا مع الشاهدين. سبحان